Ku min magana mana. Yake hararsa. Ina tambaya kun kasa magana.
Injiniya.
Na'am.
Wannan abokin naka shine Alhassan ɗin da na baka labarin shi wanda ya aure ni. Wanda muka yi aure ta yanar gizo-gizo ni da shi kuma ya sake ni shine ni ban san ma abokinka ne ba.
Ikon Allah.
Hello?
Hello, darling.
Yanzu nan aka bugo min waya da
Yaushe kuma?
Jiya aka kama ta.
Akan wace harka aka kamata?
Akan harkar su ta yanar gizo-gizo. Salamu alaikum.
Ah, Bilkis. Abun dawo? Ah, commissioner ya ba da ita haka very fast.
Mun dawo sun bani ita, amma sun ce zan mai da ita za a kai mu Federal High Court ranar 20 ga wannan wata.
Ya kai sai kai ta Federal High Court.
Ai wannan yarinya wannan ba dan ciki ɗaya muka fito da ita ba, wannan shiga harkar ta ba kyau. Ba zan taɓa shiga cikin al'amarin ta ba.
Fauziya, ta aka kika sa kanki a cikin irin wannan abubuwa haka? A ce yanzu wai ke as young as you are zaki presenting to Federal High Court akan 419 da kuma hijacking wasu abubuwa da kuke a yanar gizo-gizo. Zo, zauna, zauna, zauna. Zauna ki ba labarin yadda ya faru. Ki zauna.
Ba magana ake miki ba, 'yar iska mara mutunci.
Nan za ki zauna.
Zo ki zauna. Ana miki magana kina wani sun koyar da kai, munafuka.
Ina so ki bar labarin yadda aka kika sa kake a cikin wannan, inda ma aka kika ma fara harkokin yanar gizo.
To ki yi magana ma.
Wasu 'yan makarantar mu ne, ajinmu ɗaya da su. An kore mu a makaranta saboda yawan chatting da rashin mai da hankali kan karatu.
Wata rana muka haɗu a KFC don mu tattauna yadda za a yi mu samu kuɗi.
Salamu alaikum. Wato ba wani dalili ba ne ya sa muka haɗu a wajen nan. Don mu tattauna wasu muhimman dalili wanda suka shafe mu. Ko dai ban ce muku komai ba, na san kun san yanzu hantsi ya dubi gari. Wanda ina ganin cewa dukan mu ta shafe mu.
Haka
Yanzu sai kana da shi ake yi da kai. Kuma mun kai gacin da yanzu ya kamata a ce mun nema kan mafita. Ba don komai ba, dan yanzu duniya ta zama sai kana da shi ake da kai. Idan baka da shi, to kai yanzu ka koma baya gun kowa. Dan kusan ce maka gurguma da yake yawo a titi ya fi ka.
Mafita kuma kamar yaya?
A kamar gurin more rayuwa mana.
More rayuwa kuma?
Eh mana.
Ban gane ba.
To, yanzu da ya kamata a ce mun gane. Domin ku ne mata wanda muke tare da ku, kuma da ku za mu yi amfani mu samu wannan mafita da muke nema. Mafitar dai ba wani abu ba ne ba face kuɗi, kuma da ku ya kamata mu yi amfani mu samu wannan kuɗi. Yan motar nan da ake siya mu ma mu siya mu more, ɗan hotel ɗin nan da ake kama mu kama, ba sai mun zauna a titi ba mutane suna wucewa suna kallon mu.
Na fahimci abin da yake nufi.
Ya kuka gani? So ni ina ga abin da ya kamata mu yi kenan.
Haka ne, amma ku ne mazajen aiko, ku za ku ɗora mu kan hanya.
Kamar ke Fauziya, na ga akan Facebook ɗinki, username ɗin da kike amfani da shi, na ga sunan mahaifinki ya yi kama da sunan former Minister of Finance. Why can't you ki finding wannan hoton nasa mai kyau ki ɗora mana shi akan profile ɗinki? Na tabbatar the more mutane suka ga wannan hoton za su fara rushing a kanki. Sun ga hoton 'yar gidan former minister kuma za su fara duk abin da ta nema.
Don Allah ka bar wannan magana, haba eh? Ya kake so na ɗauki hoton former minister na finance na ɗaura kan profile na? In ya kama ni kuma fa?
Menene abin kamuwa nan? Shi da zai ma ji daɗi ma ce ya samu fans wanda suka ɗora masa hoto wanda haba ai wannan ma ba abin damuwa ba ne. Kawai ki kawai ni ban ga wani abu ko haka ba.
Dakata da Allah. Ni na ɗauka mun zo nan ne domin mu tattauna wasu abubuwa muhimmai. Ashe mun zo ne mu tattauna wasu abubuwa wanda ba su da ma'ana. Mafita. Me kuma neman mafita ta wannan hanya? Kai a matsayin ka na babba maimakon ka ɗaura su akan hanyar da
Malam da Allah dakata, dakata, dakata. Kaga malam da Allah, in ba za ka yi ba. In ba za ka zo mu haɗu duka mu tsaya mu nema kan mafita ba, to kaga ka tashi.
Dama shi yasa ban so muka gayyato shi ba.
Ha, ni ina tunanin ai duk ɗaya muke. Ni ina tunanin cewa duk we are friends.
Ya zai zo ya ɓata mana tafiya.
Amma tun da haka kaga abokina da Allah tashi ka je. Ga hanya nan. Ba fa dole muka yi wa juna ba.
To bara in gaya
Eh mana. Da.
To bara in gaya ma. In dai haka ne neman mafita yake, to ni bana cikin wannan tsari. Kuma bana goyon bayan duk wani mutum da zai neman mafita ta wannan tsari. Da haka ku yi wa kanku faɗa, musamman ku mata. Fa'iza da ke. Ina mai muku gargaɗi da cewa ku tabbata cewa wannan hanyar da ku ɗauka ba ta gari ba ce. Kuma za ku sai kun da na sani a kanta. Don haka ni ba zan iya wannan hanyar ba.
To shikenan.
Kun ba ta
Ina so ka ɓata mana Muna ƙoƙarin neman yadda za mu samu kuɗi
Kaga bisalam bisalam bisalam.
Amma dai wannan ba ba ne.
kuma ka zo shara ka zo kana nema.
Eh, je ka da shi mun baka, je ka, je ka.
A haka za a ƙare a cikin yaji.
Wata rana sai dai ka ga mu mun wuce.
Allah mu je kawai. Eh.
Ko? Ku rabu da shi kun ga. Kun ga mu dawo mu ci gaba.
Je kawai dama wannan ba abokin shawara ba ne.
Come to our normal business. Yanzu me kuka gani?
To amma akwai wani abu. Hotunan nan da aka sa a profile nata saboda babu wani wanda zai ɗauki da shi. Gaban shi
Wannan wani irin cin mutunci ne? Eh, wani irin zagi ne wannan?
Zaki a nan ko cin mutunci. Ni ina ga mafita ce na kawo domin ba daidai ba ne ba.
A a a a a a, it's okay, it's okay.
Yawwa.
Magana da ya faɗa gaskiya ne.
Yawwa.
Tunda dai so muke yi mu ga cewa mun yi achieve wani abu. Haka ne? To in dai ko ba mu yi hakan ba, gaskiyar magana za mu fiye da abin da wannan zaman namu zai zama a banza.
Ne.
Ki nemo hoton naki, gaskiya ya faɗa wannan babu wani abu.
To ina da hotunan da babu kusanci kuma zan sa.
Yau.
Sa nake jin daɗin wannan ƴar gari ce, saurin ɗauka ne. Allah wallahi.
To shikenan. Yanzu da yaushe za mu fara? Amma kin san me za a yi? Kai ka nemo mata hoton.
Su WhatsApp ɗin nan da shegen naci. Ya biya dame ni, yana ta requesting, yana requesting kullum, ni kuma sai rejecting nake. Kuma ba dama na ƙara shi saboda na kai limit na list of friends ɗina.
A'a, to menene ki edit ɗinsa kawai.
Wanda kika ga shi da amfani sai ki cire shi. Kika sani ko ta hanyarsa za a samu alkhairi.
Ka ga reply immediately.
Na daɗe ina abin nan. Haba dan Allah.
Ina ɗan browsing ne.
Ta yi zama ta yi karatu a Ingila. To ta ma kammala komai nata ma ta dawo gida Najeriya. A babanta shine tsohon ministan kuɗi wanda ya sauka ɗin na ƙasar nan.
A a a a a a. CBN ka ɗauke mu ka kai mu ga baki ɗaya?
Ai gaba ɗaya. Minista na ce miki gaba ɗaya na kuɗi. Shine babanta.
Ikon Allah. Gidan takarda, gidan buga naira.
Ƙwarai da gaske.